Sanni da sauka annabi, girman ka sai shiru ka isa, ya ai mu gana da kai, ka taimaka mana shugaba. Shi ilimi idan da aiki ne yake zama ilimi, inda rabo inda sa'a sai kaga an wuce zillimi. Yau lamarin batun ma'aiki ne, dole mu ba zuciya ɗumi, dan lamarinsa ya fi ƙarfin hankali bare tunani. Allah kan na fara komai ka taimaka ka canzan sufa, ‘yan uwa masoya nabi zo mu nutsa cikin Mustapha. Za mu yi batu na haihuwa ne na annabi mai cikakken sufa, akwai girma batun fa sosai. Allah ƙara buɗa mini. Da tsira ga bawanka wanda ya fifici duka al'umma, mai ikon canza ƙaddara tsantsar girma a ba Fadima. Ka sa da sahabbansa alai da waliyai masu so da himma, marashin farko mu kau da ƙarshe salatin kai ta yi da nuni. Sanni da sauka annabi, assalamu alaiki garkuwata, dan Allah ki dafa mani, kar ki bari in yi dan wani ko dan ayabe ni ya hasbuna. Nafsu da rai shafe mani da gururi sai ta hankali na, barni da ke in kare ake in rayu da ke cikin ki gani. Mu yanke kaf mu je karatun gaba nan ga Sayyida Amina, daren da ta haifi shugabanmu akwai magana mu dan bayyana. Ta ce a watan Rabi'ul Awwal daren farko na Amina ta samu farin ciki cikakke na ma'aiki na da na ta yi da na. Dare na biyu a wannan watan sai ya da ta furta ta ce ta ji kirjinta an yalwata shi tun anan ta yi fice. Ta fifici dukkanin matan duniya makace, a lahirar ba kamar uwa dan ta ɗau cikin fitacce. Dare na uku na sai ta ce murya ta jiyo yana ta cewa ki murna da samun rabo mai bishara godiya da dawa. Jin daɗi ya lulluɓe ni da sururi masu sa nitsewa. Dare na uku yau kwana uku a wata na tara farin ciki na. Sai da ta ƙara ta ce a dare na huɗu abin sai na'am. Tasbihin mala'iku ne na ji can asama suna ya salam. Allah godiya muke ma da kusantowar sayyidul anam, rahamar Allah rahamar mu ne, mu ma sanadinsa za mu yi dana. Dare na biyar a wannan wata sai ya da ta ƙara ta ce Ibrahim Khalil ta gani ƙarara ya zo yana ta zance. Ta ce ki murna sai ya dadan alƙadarinsa duk ya wuce, ya fifici duk halitta komai kowa da shi zai kada. Sanni da sauka annabi, an cika mini dukkanin farin ciki in ji sayyida. A dare na shida take magana ba lalaci jiki na haka, ba kunci babu fargaba komai daɗi yake min haka, ba gajiya babu damuwa ba komai farin ciki na. Hasake ne suke ta saukowa daga sama suke rufe ni, farin ciki na ta ƙaruwa yanayin hasken yana game ni. Zuciyata ta yi fari farin sosai ana ce da ni hasken haske ya kusanto a dare na bakwai na Amina. Dare na takwas na ji sauti mai daɗi yana kirana, yana cewa ya Aminatu sirrin Allah za ya bayyana. A dare na tara arziki na ne ya cika taimako amana, abin sai dai kawai mai shiru lamarin Allah sai annabi na. Sanni da sauka annabi, haniniya ce na jiyo sai ka ce ana yin biki. Mala'iku suna godiya ga Allah dan zuwan arziki. Dare na 10 har 11 abin haka ne don muwaffaki. Domin nutsu mu ƙara ƙauna daren 12 za mu shiga.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa.
والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره.
Sanni da sauka annabi, girman ka sai shiru ka isa, ya za a yi mu gana da kai, ka taimaka mana shugaba. A dare na 12 ne hasken Allah ya zo mai jika, sai da ta ce gashi ɗakin ba kowa sai ni ɗaya haka. Ciki na sai ya motsa kaɗan, cikin nutsuwa ina ji haka. Sai na ce me yake shirin faruwa da ni ne haka? Idan yau naƙuda ta zo min ba kowa ya zanayi? Ga ba masu taimaka min a kusa na, ni kwa ya zanai? Lamarin Allah kwa sai fa Allah shi ya sanya ya za a yi. Bangon ɗaki na ya tsage nan take cikin yanayi. Mata huɗu ne suka zo sai suka ce hadimanki ne. Ni ce Sara matar Ibrahimul Khalil haka ne. Ta ce ki murna sai da dan kin zarce ko wane ne. Kina ɗauke da khairul wara, bakin ciki ba zai zo ki ba. Tabinsu ta ƙara so guri na ta ce wallahi ya Amina, ke kika zarce duka kowa, babu yake a duk ko'ina. Sai na ce wace ce ita? Sai ta ce Hauwa Amina. Ni ce matar Adamu ta ukun ta zo hakan ta yi bana. Ta ce ai ni ce Asiya bintu Mazahim Sayyada. Sai ta hudun mafi cikar kyau ta ƙara so tana Abida. Ta rantse a duk duniya babu irin ki har abada. Ni ce Maryam mun tafo karɓan sirri da na tai da na. Da su muka zauna a ɗaki muna tabbatin mu sun kewaye. Ɗaya dama ɗaya a hagu na, ɗaya baya ɗaya gaba ba iye. Sai ga wani ɗibat yayi sama da ƙasa duk ya kewaye. Sai ga mai faɗi na faɗa ku suturta guri wayo hibbina. Sai na hango mazaje a sararin samaniya suna da butoci na azurfa, ga tsuntsaye rundunar su da fuka-fukansu ya kutu ne bakin su ko duk zumar da mazaje na shiga na fita ta ɗaki na inji Amina. Yaren kowansu daban nan Allah ya yaye mini. Na hango har garin Basra da garin Sham kai abin yayi mini. Na hango tuta guda uku, ɗaya gabas ɗayan kwayan manuni. Ɗayar ku aka aba na ganta inji Izzatu duk ta gaya mana. Daga nan sai nan ji kishin ruwa mai tsanani ya shigen ta faɗa. Sai aka kawo min na sha mai sanyi daɗi jaddada. Ina sha sai kawai haihuwa a nan ya fito kalkal da ɗa. ‘Yan uwa mu girmama shi, mu tashi mu gaida mai arziki. Sallallahu alaihi wasallam. Barka da zuwa silar arziki, barka da zuwa faɗin naɗiki, barka da zuwa adan kaliki, barka da zuwa shafi'ul wara, barka da zuwa jamalul kura, barka da zuwa mabuɗin hira, barka da zuwa nurul huda, barka da zuwa baharin nada, barka da zuwa jamalul huda. Sanni da sauka mai na'am, sanni da sauka nurin salam, sanni da sauka khairul anam, sanni da sauka bajarin tamam, sanni da sauka faful kiram, sanni da sauka ya annabi, sanni da sauka ya ɗabibi, sanni da sauka ya sahibi, sanni da sauka ya muhibbi, sanni da sauka ya abun bi, sanni da sauka sayyidi, sanni da sauka wahidi, sanni da sauka abadi, sanni da sauka ahadi. Lale da zuwa mai sati gaba, lale da zuwa kawar fargaba, lale da zuwa dalilin salam, lale da zuwa baharin salam, lale da zuwa qiyamul qiyam, lale da zuwa Fathul kalam, lale da zuwa muna marhaba, lale da zuwa mai rabar rabo, lale da zuwa sanni shayabo. Ya annabi san ka muke wallahi ba za mu bar san ka ba. Ya annabi zo mu gana da kai domin ta'addayi ba. Ya annabi ko da wasa Siffa. Ya Annabi, taimaka mana, wuddadin ka ba mu iffa. Ya Annabi, tsarkake mu, ka ba mu saitukan lamari. Ya Annabi, ɗauke komai, ka ba mu kanka albashari. Ya wanda ba wani mai faɗa in ba dai ta gurin ka ba. Ya wanda ba mai akwai in ba dai kai ka ba shi ba. Ya wanda ba wani mai rabo in ba kai ka san masa ba. Ya wanda in dai kana guri Allah bai ga waninka ba. Ya wanda ko a saman sama ban taɓa jin nabiyinsa ba. Ya wanda duk wani mai isa kai ya riƙe yake ci gaba. Ya wanda ba mai shiga wuta in dai ya so shugaba. Ya sanadin zuwan rahama, ba dan kai ba da an banu. Ya sanadin samun ɗaukaka, sai an bi ka za a sanu. Ya sanadin yawan arziki, kowa ya bi ka baya tsiya. Ya sanadin shiga aljanna, kowa ya ƙi ka sai hawiya. Annabi, na rantse da Allah ba zan taɓa ɓoye ƙaunar ka ba. Annabi, tabbatar da mu ma mahaukatan ka dan sadiqa. Annabi, kar ka bari da ɗai mi ma haɗi da wata duniya. Annabi, samu so ka san so, babu batun nufin kishiya. Annabi, ɗauke ko mamiye, mata ko kuɗi babu su. Annabi, samu ƙara ganewa, babu irin ka ko babu su. Annabi, daɗi ko wuya, yadda ka so ka je kai da mu. Dan mu jikin mu duk naka ne, ba mu da ko kaɗan sa'imu. Wudda dawon ka gamu, yarda musadiya kasimu. Dan san da ke tsakaninka da Allah, taimaka rahimu. Kar ka bari mu kalli kanmu, na su da rai bu shafe mamu. Dan yarka mai faɗi manka ne, dan wadda duka taimaka.
Sanni da sauka annabi, girman ka sai shiru ka isa, ya za a yi mu gana da kai, ka taimaka mana shugaba.
Sanni da sauka annabi, girman ka sai shiru ka isa, ya za a yi mu